Su kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare maraicen kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rawanki. Shiri ne da ke yin duba ga kulle-kulle na siyasa tare da bankaɗo wasu sirrika domin ilmantar da kukan al'amuran da ke kai komo a wannan da'ira. Fuskar bakonmu ba bako bane, musamman ga masu bibiyar kafofin sadarwa na zamani da kuma musamman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Za mu iya cewa ba bako bane a gurin ku. Malam Nura Hussein ya Sayyadi ɗaya ne daga cikin fitattun jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma mai taɓa harkokin siyasa a wannan ƙasa ko yanki na arewacin Najeriya. Nura Hussein, muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Ibrahim Isaac dan uwa Rano, da fatan za a biyo mu don jin bankadar da Malam Nura Hussein ya shigo da ita. To, Malam Nura Hussein, a halin da ake ciki a yanzu, jihar Kano ta ɗauki ɗumi, musamman kan abin da ya shafi sauyin sheƙa da ake danganta gwamna mai ci, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a tsarin Kwankwasiya kenan. Wasu suna ganin hakan daidai ne, a yayin da wasu kuma suke ganin an yi butulci, an butulce wa jagora. Ka ba da gudunmawa wajen kafuwar gwamnatin, har ma dai ikirari na yin Kwankwasiyar nan ka kasance a baya kana yin shi. To amma yanzu da alama ta sauya zane game da motsinka, da me za a buɗe wannan shiri?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A magana ta gaskiya, wato ni jam'iyyar ANPP, sannan na taho muka yi maja, muka biyo Janar Muhammadu Buhari da Malam Ibrahim Shekarau. Bayan an yi maja, ƙarshe abubuwa suka faru, a Malam Ibrahim Shekarau ya tafi, mu muna APC muka bi Buhari da Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, ya shekara 4 ya kuma yin 4. Ƙarshe muka bi Ganduje, sakamakon shi mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar PDP, ƙarshe kuma ya ɗauko NNPP. So alhamdulillah, har Kano muka samu kanmu a halin da muke ciki, muka samu gwamna ƙarƙashin tsari irin na Kwankwasiya, gwamna mai hankali, mai mu'amala, mai dattako, mai kunya, mai kara, mai girmama mutane, sannan mai yin aiki tukuru. Dama daɗin ko ranar zaɓen matasa kenan a matsayin shugabanni masu jini a jika. Alhamdulillah, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari wajen ayyuka. Idan ka kalli tituna, gadoji, ba inda bai taɓa ba. To, ita siyasa kullum na faɗa wa mutane mu'amala ce. Shi sa duk wani mutumin da yake raye a Najeriya ya zama masa wajibi ko ya kamata ya zama yana yin siyasa. Ba don kuma ba, saboda tana da alaƙa da rayuwarka ta addini, tana da alaƙa da rayuwarka ta kasuwanci, tana da alaƙa da rayuwarka ta yau da kullum. Dole malamai su shiga, dole ne attajirai su shiga, dole ne al'umma su shiga, ba don komai ba saboda kowa yana da albarkacin bakinsa da zai iya tsomawa wajen ganin ya ba da shawara akan wani abu wanda zai iya zama alkhairi a cikin mutane. To, tafiya ta zo, Allah ne ke bada mulki, mulki ya zo har Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, sannan APC ta zama wani tudun mun tsira ga wasu gwamnonin da suke shiga jam'iyyar nan. Suna shiga ne saboda me? Saboda ganin abubuwan da takwarorinsu suke samu sakamakon suna jam'iyyar APC. Da girma gwamna.
Kai ma irin wannan ra'ayin ne da kai, ba gani ake ana musu barazana da ƙoƙarin cuna musu EFCC bai sa suke shiga?
To, in ma da barazanar, Kano yanzu muna cikin yanayin da muna buƙatar zaman lafiya. Duba daga rigingimun da muke ciki na sarakai, duba da rigingimun da muke ciki na matsaloli, kullum Kano ƙara yawa take. Shi sa nake girmama mai girma gwamna, kuma nake yaba masa, nake gode masa bisa hange da nazari da miƙa, wato ya sacrificing kansa akan buƙatar al'ummar Kano. Domin komawarsa APC aƙalla zai ba wa Kano lafiya da zaman lafiya. Domin fargabanmu shine, wai shin ya zaɓen Kano zai kasance ne? Kar a zo a yi zaɓe a zubar da jini, mu samu kanmu cikin masifar da bamu taɓa ganin irinta ba. In ka ga yadda abubuwa suke tafiya, sai zaɓi maslaha. Ka duba aikin da aka cewa.
Ma'ana dai kafin ka ɗora, kai kana cikin masu goyon bayan a shiga APC?
Ina 100%. 100. Dama shi ai sayyidul qaumi khadimuhum, Shugaban jama'a mai musu hidima, wanda zai haɗe kansu, ya kalli bukatunsu, ya kalli matsalolinsu, ya ga ta ina ne za a taimake su. Jam'iyyar APC take mulki a ƙasa. Sannan kuma kusan gwamnoni 28 ko 30 suna cikin wannan jam'iyyar. Ba yadda za ka yi da ita. Bature yana cewa, "If you can beat them, join them." Wannan ita ce abin da ta same mu. So shi ko yaƙi da ake cewa, Bahaushe yana cewa yaƙi ɗan zamba ne. Dole ne siyasa ma ta zama kana yin ta ala basiratin. Shin aikin nan da aka ce za a kawo na wuju-wuju wajen 46 biliyan ko 47 biliyan, idan gwamna bai koma ba zai yiwu a yi? Wai mai jam'iyya?
Amma kuma baya cikin jam'iyyar tasa, ai ana ganin kuɗaɗe da ake an tayo masa, gashi yana ta yin ayyuka kuma.
To idan kuma ya shigo sai an samu tagomashin ya fi haka. Shi sa in dai za a yi dan mutane, to ya kamata kowa ya aje bukatarsa yanzu ya kalli talaka.
To amma ba za ka kalli kuma ɓangaren irin hidimar da aka yi wajen kafuwar gwamnatin ba tare da gudunmuwar ita jam'iyyar APC ba, kamar yadda jagora Kwankwason nasa yake faɗi, ba su da kowa a baya sai Allah, kuma Allah ya tabbatar musu da nasara. Yanzu amma a ce ana kwaɗayin wani abu na daban har sai an shiga jam'iyya mai mulki da a baya an mata tofin alatsi ne.
Amma baka jin ikirarin da ake yi, idan an yi zaɓen ma 2027 za mu ƙwace, za mu kaza, za mu kaza?
Kun yarda da wannan ikirarin kenan?
A'a, to ai mai mulki a ƙasar a Afirka ba abin da ba za a yi ba, me ba a yi ba? Ai duk mutumin da yake da hankali ya san a ƙasar nan kai dai sai dai mu yi addu'a. Saboda haka ai shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kalli matsalar al'ummar Kano da halin da za su iya shiga da kada su shiga, ya sa ya ce ya zaɓi ya zo a dunkule a tafi a jam'iyyar nan ta APC. Ba wani abu ne fa, jam'iyya ce. Kuma a baya jam'iyyar nan babu ma ita, PDP ake yi da ANPP. Yau babu ma ANPP din, PDP ma ta zama mushen gizaka. APC nan Allah ne zamani, ita ce da zamani yanzu. To tun da dama yi ake dan buƙata, ai amfanin dara an ce kasawa. Sai a shiga a yi jam'iyyar nan a samo abubuwa na alkhairi. Kuma ina ba da misali, duk wanda yake harkan nan ya kamata ya tausaya wa talakawa, ya kamata ya tausaya wa mutanen da suke ƙarƙashinsa. Ka duba halin da muke ciki a Najeriya, ka duba halin da muke ciki musamman mu yankinmu na arewa. Dole ne ya kasance duk shugaban da zai je ya sako mana wani abu ko ya jawo mana wani abu na alkhairi ya haƙura da buƙatarsa in ba dan darura ba. Ko shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ka ce masa a tafi APC zai ce a'a. Amma ina gaya maka, yawancin al'amura suna faruwa ne idan Allah ya baku shugaba mai hangen nesa, al'amura sai su zama alkhairi.
Amma a nan ka faɗa da kanka cewar ƙasar tana cikin wani hali, matsaloli wadda duk jam'iyyar APC da ake zargin ta jefa al'umma cikin wannan matsala.
Haka ne.
Kuma yau a ce an je an haɗe da ita.
To ai a baya ma haka aka ce PDP, yau kuma aka ce APC. Shi sa nake gaya mana alkhairi dai, ai mu musulmai ne. Mun san wa mallami hakum bima anzalallahu fa ulaika humul ga sunan da yawa Allah ya gaya mana cikin Alqur'ani. Saboda haka dimokuraɗiyya irin tamu sai dai mu yi addu'a, dama ba za ta iya fitar da mu daga cikin matsalolin da muke ciki ba. Mu ai muna yin ta ne ala daruratin, tunda lalura ce kuwa dole ne ka yi haƙuri ka haɗu da mai ƙarfi don ya ƙara ƙarfafa ka a fitar da abin da yake
Amma fa ku da kuke tsarin Kwankwasiya a baya, an sha jin ire-iren ku kuna bayyana ra'ayinku tun a baya yadda wasu suke raba gari da Kwankwasiyan nan, suke ficewa, tsofaffin 'yan majalisa ko in ce 'yan majalisar tarayya da sanatoci duk sun raba da Kwankwaso, amma aka ringa nuna sanya butulci.
Ai ni ban taɓa ganin ɗan siyasa dan ya bar wannan inuwar ya tafi wata inuwar a matsayin ya yi butulci ba. Domin dama cewa aka yi siyasa rigar yanci. Ga wanda ya fahimci siyasa, menene laifinka dan kana ganin wannan Mr. A ba mu fahimci juna ba, ko a'a na gano manufofinsa ba su yi min ba, na tafi gurin Mr. B? Ai shikenan, shine siyasar dama. Kuma a garin nan
Amma kun san cewar manufofin Kwankwason ba su yi muku batun a baya ko ka riƙa ɗaukar sa a jagora?
Ai kullum magana ake ta yau tana canja gobe. Jiya ta zama jiya da wasu dalilai. In gari ya waye baka san me kuma zai faru ba, haka gobe, haka jibi, haka rayuwa take tafiya irin ta siyasa. Akwai wanda kake iya bawa abu yau, gobe in ta yi sai ka ga ba shi ya kamata ba, wancan kuma za ka ɗauka ka bawa. Mu ai abin da muke magana future generation, al'ummar da suke da wato matasa. Dole baka kalli kana so baka so, wata ran kujerar da kake kai ka sauka ne wani ya hau. Kuma jagoranci haka ya gada, Allah ne shine da'im, in ba Allah ba ba wani abu da zai dawwama. Shi sa mu abin da muke magana, babu maganar butulci a siyasa. Kuma in ka kalli mu'amala da girmamawa da mutuntaka, ko shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ai tacewa ya tato ya ɗauko Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bashi takarar gwamna.
Kuma duk abin da ya faru ya faru ɗin nan, ai zaka ga ya faru ne sakamakon shi kullum mai mulki wani lokacin shi Allah yake kimsawa basirar, ba ni da bana wannan kan kujerar ba. Shi sa idan mai mulki ya ce a yi nan, to abin da ya kamata ku kalla shine yin nan din akwai manufa, akwai alkhairi.
To amma tunda yana da jagoran da yake saita masa alƙibla, ya kamata ya yi nan din ba tare da
Ai jagora ba gwamna bane. Shi ma jagora ya faɗi kansa a matsayin mashawarci. Kuma yau in za a bi shugabanci, za a bi ko a sallah, ai liman ba zai ruku'u ka tafi sujjada ba.
To tunda mashawarci ne, kuma shi kansa gwamnan da baya a baya ya taɓa faɗin cewar shawararsa a kullum a bar girmamawa ce za su ragaba ɗauka, za su ci gaba da ɗauka. Me yasa yanzu da jagoran ya ce a'a, kar a shiga APC, amma suka bijire?
Ai shi sa nake gaya maka, ita shawara akwai wacce zaka ɗauka, akwai wacce kuma nazarinka da majority. Yanzu ka zo kai vote ga mutanen da suke ita cycle ɗin gamman ɗin, waɗanda suke so a tafi sun fi waɗanda ba sa so a tafi yawa. Kuma mutanen Kano suna so a tafi saboda me? Saboda a zauna lafiya a jihar Kano.
Bayan mutanen Kano da yawa yanzu gashi suna tausayawa Kwankwaso cewar an masa butulci.
A'a, ai ba butulci. Na gaya maka, duk mutumin da yake ce maka a wannan harka ta siyasa akwai butulci, bai fahimci siyasa ba. A misali zan baka, a baya ana ji ana gani Malam Aminu Kano ya fi kowa farin jini, Rimi ya zo aka aje Malam Aminu Kano. Ana ji ana gani Rimi yana nan, Kwankwaso Allah ya kawo shi, aka aje Rimi. Ana ji ana gani Malam Ibrahim Shekarau ya zo, Rimi, Kwankwaso ya haƙura, Kwankwaso ya kuma dawowa, Allah ya kawo Ganduje, Ganduje ya gama, yau Allah ya ba Abba Kabir Yusuf. Ai wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Ba wani mai mulki da zai riƙe da'im sai Allah. Shi kadai ne malikal mulki tutul mulka man tasha'u. Shi yasa idan ka ce kai kadai ne, ran da baka nan me zai faru?
A baya idan an ce maka an ce wa Nura Hussein cewar gwamna Abba Kabiru Yusuf zai raba gari da Kwankwaso, zaka yadda?
Ai ba dama ita siyasa ba ta da wani permanent enemy, ba ta da wani permanent friend kamar yadda ake faɗanta, sai permanent interest. Idan ra'ayina ya zama da naka, za mu yi haɗa kam. Shi yasa wanda bai fahimci siyasa ba ne yake zagi, wanda bai fahimci siyasa ba ne yake faɗa, wanda bai fahimci siyasa ba ne yake faɗan maganganun da suke na cin mutunci. Siyasa mu'amala ce. Mu'amala idan baka yi da wannan ba, kamar ka shiga kasuwa ne.
To a baya duk ba ku san da haka ba, waɗanda suka ringa fara ficewa din aka ringa musu tofin alatsi?
Ai shi sa na ce maka ba wanda zai decamping daga wata jam'iyya ya koma wata jam'iyya ka kalle shi a matsayin yayi butulci, sai dai idan kai ne baka fahimci siyasa ba. Dama ai taruwa ake yi. Mai sai da yalo a bakin titi yana ba da gudunmuwar da wani mutumin da kake ganin sa da muhimmanci ba zai iya ba, domin ba zai iya kwabewa ya rigima kan ƙuri'a ba, ba zai iya kwabewa ya kare mutuncin akwati ba. Hatta shugaban ƙasa nasa i zaɓi kansa ya koma gida ya zauna, amma rigimar filin da za a zo a kare mutuncin akwatin ba kowa ne zai iya ba. Shi sa a siyasa babu wanda ba a buƙata, ana buƙatar kowa. Duk ɗan siyasa da kake ganin sa baya raina, domin it's a game of number, magana ce ta yawan jama'a. To inda jama'a suke kuma nan al'umma take. Shi sa ni kullum ina faɗa, mu kalli arewacin Najeriya, halin da muke ciki da halin al'umma mu suke ciki.
To inda a ce irin wannan tunanin ne a zukatan su kansu gwamnonin, in suka ja tunga suka haɗe a matsayin su na 'yan adawa, ba za su fi bawa gwamnatin tsoro kuma ta yi abin da ya dace a
Ai magana tsoro ya za ka yi? Tun 1999 aka zo 2003 ake magana abubuwa sun lalace, kuma al'amura ba su taɓa zama daidai yadda suke ya kamata ba har a tashi alkiyama, face sai an yi abin da Allah yake so. Mu kuma demokarasi, na gaya maka, kamar matafiyi ne ya ga mushe yana guzurinsa ya ƙare, ya ɗauka ici, ya gyara mushen, ya soya, ya ci guzuri da shi. Ran da ya samu abinci mai kyau ya ci gaba da cin mai kyau. Ai mu
Kenan demokradiyyar Najeriya mushe ce a gurin
mushe mu a gurin mu mushe ce. Dalili, lalura ce. Domin me? Mu a matsayin mu na musulmai, ai mun san ai mana shari'a da Alqur'ani da shari'a, mu ita ce tafi dacewa da mu. Amma tunda ta zo ala daruratin, to sai mu kalli menene maslahar al'umman mu. Ai hikima taguwar mumini ce, duk inda ya gani sai ya ɗauki abarsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka kalli abun, abu ne mai sauƙi, abu ne da ya kamata mu daina yaɗa hate speech, maganganun ɓatanci na ƙin juna na to shikenan. Haka aka yi lokacin Ganduje, aka yi ta rigima shekara 8. Haka za a zo a yi rigima shekara 8 da Abba.
A yanzu ana cewa huɗu zai yi shi.
To ai Allah ne almaluku, ba wanda ya san gobe. Wanda yake cewa zai kai hudun, zai hudun ma ba lallai shi ga hudun ba ma. Saboda haka abin da muke magana, ko ma menene dai, mabiya nake tausayawa. Mabiyan da za su zo su gama wahala nan, an ɗora tukunya, an gama talge, an gama tuƙi, an sauke, za a fara rabo, a ce a kai wannan kaza kaza, a dawo nan a kuma saro itace, a kuma yin a Ya kamata da Allah.
Ta Abin da gwamnatin Abba suke yi kenan. Abin da jagora Kwankwaso ya ce, mun gama dafa komai, mun gama gyarawa, amma an ɗau akwashin za a kai gaban Ganduje.
Ai maganar, a'a, ba maganar gaban Ganduje ba. Duk wanda ya ce ma za ka kai gaban Ganduje, wannan magana ce ta siyasa. Amma abin da muke magana shine Kano jiha ce mai muhimmanci a siyasar Najeriya. Kuma Kanan nan tana da mu'amala da mutane daban-daban daga kowace sauran jihohin Najeriya. Ba wata kabila da babu a Kano, babu sana'ar da ba a yi a Kano in dai ta an yadda a yi ta. To yau kamata ya a ce Kano ta fi kowa alaka mai kyau da Federal Government. Shi yasa gwamnan Kano, wallahi da zaka ga abin da yayi, Allah ma zai ba shi lada. Saboda Kwarai da gaske.
A yanzu?
Ai abin da ikalla maslahar al'ummar Kano da jihar Kano kanta, ya za a zauna lafiya, ya za a daina rigima, ya za a masarautu ana rigima da nan da nan, duk ya za a daina wannan matsalolin.
Kuma sai ya shiga APC za a
Kwarai da gaske. Ai baka cikin guri ba za ka iya ba da shawarar da ya kamata a gyara gurin ba. A wannan ita ce kawai a siyasa. Shi sa na gaya maka, dan uwa Rano, abun alfahari ne da Allah ya ba mu gwamnan Kano. Abun mu gode wa Allah ne da Allah ya ba mu mai hangen nesa. Ba magana ba butulci. In ka ji an ce butulci, kai ne ka ɗau kayanka ba kayan jama'a ba ka bani. Kayanka ka bani, ka mai da ni bani da shi na zama. Amma siyasa ba nan baka, ai ba nan baka ce siyasa. Don haka dan na ɗauko ka ka zama shugaba, in dai na yi da kyakkyawan niyya don ka gina al'umma, kai aikin da al'umma suke so, ai san ce madalla, ni na samu lada. Me Abba baya a Kano? Ba wani mutum wallahi ko hasidin iza hasada. Na gaya maka, ai Ganduje muka yi, amma yau muna yaba wa Abba. Saboda me? Ka duba ayyukan da Abba yake a garin nan, ka duba tituna Dunlop, ka duba drainage, babu wata kwalta da aka yi ta gefe hagu da dama babu gwalalu, babu Ba mu gudanar ruwa.
Magudanar ruwa.
Don haka abin a gode masa ne, a yaba masa. Ka tafi asibitoci yana kamantawa. Population ɗin Kano fa a yau, idan zaka irga mutanen da suke Kano, suna da yawa. Yau Kano aka mayan mana da muna ganin masarautu sun zama guda biyu. Yau muna ji muna gani siyasa ta zama wata iri a jihar Kano, ta zama matakin cin mutunci da cin zarafin mutane, wanda duk ba haka ya kamata ya zama ba.
To amma su ake zargin sun kyankyashe hakan? Dama ai ku Kwankwasiyar ake zargin sun
A'a, to ai ina gaya maka, koma wane ne, ai in ka jefo in ban jefa ba, ba za a ce an yi jifa ba. Ka jefo na jefa, ai dutse ɗaya ne baya amo. Shi sa ni abin da nake magana, shugabanni su jagoranci mutane ala basiratin, su tausaya wa mabiya, su kalli yadda mutane da mata da ƙananan yara matasa suke wahala akan harkar nan. Kano ta dunkule ta bi tsarin da, saboda APC nan dai ta zama tudun mun tsira, kamar mutum ne a ce ruwa ta sha. Duk wanda ya tafi APC, abin da yake faruwa da shi, ayyukan da ya kawo na alkhairi a jihar sa, federal government tana tallafa masa. Kai kanka ka sani menene matsalar da Rimi ya dinga samu zamanin Shagari, mun samu labari. Saboda me? Shagari yayi nan, Rimi yayi nan, ba jam'iyya ɗaya bace ta haɗa su. Hatta yaƙin Mai Tatsi ne yana ɗaya daga cikin abin da ya ba da delay kafin sojoji su shigo su kawo ɗauki. Wannan duk matsaloli ne kuma suke cutarwa talaka. Shi muke so ya zama na cewa gwamnatin jiha da ta tarayya akwai synergy, akwai alaƙa mai kyau. Mu cire interest, mu cire son zuciya, daina kallon matsala ta, an kallon matsalar Kano da al'ummar Kano da mutanen Kano kamar yadda mai girma gwamna yayi.
Malam Nura Hussaini. Malam Nura Hussaini, ko da mun aje wannan a gefe guda, sai wasu kuma suke raɗe raɗi da kawo bayanai cewar kamar ma fa wannan yamutsi haɗin baki ne tsakanin shi jagoran dai da gwamna Abba. Shi ya tura shi ma ya ce ya shiga jam'iyyar nan ta ƙarƙashin ƙasa.
To Allah ya sa ya zama haɗin bakin. Ai mu ba ma son fitina tsakanin shugabanni. Fitina a tsakanin shugabanni, ana cewa ai idan giwaye suna faɗa, ciyawar ƙasa ita za ta sha wuya. Ai rigimar shugabanni talaka ya fi cutuwa. To Allah ya sa ya zama na cewa abin da ake faɗa ɗin ya zama haka.
Eh, kai ka fi so ya zama shirin ne.
Eh, ni ai ba na son faɗa. Duk abin da za a ce an ɓata da wannan da wannan, ni ba na so. Wallahi ba ma wai wanda suke jam'iyya ba ko mai gida da yaransa, a'a. Ni abin da nake kallo, ko da mabambantan jam'iyya, ai ko mabambantan addini, mu musulunci ya gaya mana babu rigima. Hatta yaƙin nan sai da Allah ya ce wa in qatalukum faqtuluhu. Haka kawai ba ce ka je ka farma mutum ba. So balle siyasa, ka faɗa in faɗa, ra'ayinka daban, ra'ayina daban, kuma ra'ayin nan ana cewa riga tsarin mulki ya baka dama, ko kuke faɗa.
To ina makomar shi madugun Kwankwasiya da a baya kuke wa biyayya cewar shine jagora?
Ai to ai maganar makoma ita siyasa, ya rasa makoman ne mutumin da yake da gwamnati in ka ga ya
To yanzu bayan gashi gwamnatin an ɗauke daga gaban sa an kai ta gaban su.
In ya dangwarar da gwamnati ya je ya ga zai fita ya wani abu, kuma wannan kaga ai ra'ayinsa kenan.
abokan hamayyarsa.
Amma dai ni dai ina faɗa, in dai dan a nema wa Kano maslaha ne, To abin da gwamna yayi ya kamata a taimaka masa, domin shugabanci yana hannunsa, ilhama da basira da hangen nesa yana tare da shi. Ba zai yi kullun Kano muna faɗa, kullun Kano abin da ake benefitin na dimokuraɗiyya, mu mun tsaya guri ɗaya, stand still, a tsaye. A'a, ya kamata da Allah mu fita daga wannan tsarin mu ci gaba. Ba mu kaɗai ba ne jiha, amma kawai aman Kano kullun kullun.
Ko dai da Malam Nura Hussein tun a baya baka goyon bayan siyasar Ubangida ne?
A'a, ita siyasar Ubangida in tan taimake ka ne ka ci zaɓe ka ƙyale ni ne abin da ya kamata na alkhairi ga jama'a, wannan abu ne mai kyau. Ai ba wani mutum da ba za a iya kama masa a dafa masa yi nasara ba. Babu, ai ba wanda ya sai shi kaɗai. Amma ni ina ta faɗa, ka zama dictator ko ka ce abin da kake so shine daidai. Na gaya maka, Allah subhanahu wata'ala ya gaya manzan Allah: "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah." Ai wannan ita ce siyasa. Ka kirawo mutanenka, kai musu afuwa, kai musu, ka yafe musu, sannan kuma ka tattauna da su, ka nemi shawararsu. Idan ka yanke decision, ka dogara da Allah, shikenan sai kaga komai yana tafiya. In dai abin nan dan jama'a ake, ya kamata a tausaya jama'a, in dai ba dan buƙatar kawai kai ake yi ba.
To amma kuma dukkanin su biyun kowa ana masa jifansa da cewar buƙatar kansa ya duba, ba buƙatar al'umma ba.
Shi sa na gaya maka, na ce talaka a Najeriya shi za mu duba abin tausayi. Shi sa idan aka ce an shiga federal government, misali, idan da federal government tana ba Kano iya grant, to yanzu Kano za ta iya zuwa ta nemi wani aikin wanda yake yana da girma, kuma federal government ta shigo ta yi kuma ta dafa. Bangaren zaman lafiya, misali, zaka ji an ce gwamna ya magana da kwamishinan 'yan sanda, ya ce a ni ina da mai ban umarni, misali nake baka, ko gwamna ya ce a yi nan, daga can an ce a yi nan, ai federal government ta ce a yi nan. Duk irin wannan abubuwan ba zai taimaki Kano ba. Muna da buƙatar matsalar tsaro, ya za a yi a ce an samu alaƙa daga sama zuwa tsakiya zuwa local government, aiki daga sama zuwa tsakiya zuwa local government. Dole kowa ya aje bukatunsa, ba wanda zai mutu da buƙata ta cika, sai kowa ya mutu da buƙata wallahi.
Wancan batu na zancen tattara mabiya ka yi shawara da su a matsayinka na shugaba. Kuna da tunanin cewar a baya Kwankwason ba haka yake ba ne?
A'a, ni ban ce ko ane ko ba ai ba. Ni abin da nake ba da shawara, shugaba idan ya kawo shawara, mutane suka ce abin da ya ɗauka yana da kyau, to kamata ya karfafe shi da addu'a da goyon baya da taimako. Sannan sai mu ga menene zai zo mana na outcome din na alkhairi.
To yanzu akwai da yawa da suka yi takidin wannan gwamnati a lokacin da ake ma cikin tsarin NNPP Kwankwasiyar kenan. Suna jin haushi, ta zo ta yi musu rusau, ta yi musu kaza, ta musu kaza, ta rushe masarautu a nan, ta yi kaza. Sun shirya sun ce sai sun kada ita in lokacin zaɓe yayi. Sai kuma ta zo ta ƙara haɗewa da jam'iyyar APC da a lokaci guda ita ma suke da fushi a kanta, cewar ita ce ummul aba'isin jefa su a halin haula'i da ƙasa take ciki baki ɗaya. A wannan sammatsin da waɗannan matsalolin, kana hangowa jam'iyyar, kana hango tafiyar Abba Kabiru Yusuf nasara?
Gagarumar nasara ma kuwa. Ai dalili shi, duk lokacin da kake shugabanci sai ka ɓata wani, sai ka kyautata wa wani. Abinda za mu kalla, Injiniya Abba Kabir Yusuf, aikin nan da ya fara na alkhairi, shin mutane suna jin daɗi? Ai ka duba ka ga mulkin Ubangiji mana. Yau wani an kashe mar uwa, yau wani an kashe mar uba, yau wani ya samu miliyan 1000, yau wani an mar haihuwa, yau wani babarsa ta fito daga asibiti ta warke, sun ma tafi umara. Haka mulki ya gada: ka ɓata wa wannan, ka gyara wa wannan, ka kyautata wa wannan, ka ba wa wannan, wannan kuma ya ji kamar ka ƙwace masa. Shi sa nake faɗa, ai in dai a me yasa ake cewa siyasar gadon amarya? Wanda ya ɗauka ba shi ke hawa ba. Mutum nawa ne a harkar siyasar nan suna daga gefe ba su sha wahala ba ma sun fi amfanar ta? Ai rabo ne, baka isa kuma ka hana mutum rabonsa ya zo hannunsa ba. Duk ƙoƙarin ka ba ka ci rabon wani ba, duk kasalar ka wani ba zai ci rabon ka ba. Ko baka ɗauko ba dai, to rabon yana nan dai, naka ne, an kaddara maka. Shi sa abin da nake magana, mu mu manta da matsaloli. Mu ne musulmai da Allah Ubangiji ya ce mu haɗa kai. Ina za mu kai wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu? A siyasance mu tafarraqu ɗin nan matsala ya zama mana. Yau muna ganin yadda aka mayar mana da jiha. Ka duba harkar sarauta ta lalace, ka duba harkar yadda malamai suke gwari, ka duba yadda harkar siyasa ta zama abin da ta zama. Komai namu haka za mu zauna muna ji muna gani yana rugujewa?
To ai baka faɗa mana ta inda gwamna Abba Kabiru Yusuf zai samu nasarar da kace kana.
Ai shi sa na gaya maka, jama'a ba su suke zaɓe ba. Kuma idan ka kalli duk inda aka je aka yi wannan ayyukan alkhairin, mutane daɗi suke ji kuma suna goyon baya. Sannan ka duba, wato ban taɓa ganin gwamna mai jin kai, humanitarian governor, irin Abba Kabir Yusuf ba. Wallahi ban taɓa gani ba. In ka ɗauke Malam Ibrahim Shekarau, Duk gwamnonin da muka yi a Kano, ban taɓa ganin mai jin kai irin malam irin injiniya Mai kyautayi, mutumin da zai ga yaro kankani mai lalura, hankalinsa i tashi, ice lallai a zo a taimake shi, a kai shi asibiti, i jawo 'ya'yan talakawa.
Kyautayi ga ɗan adam. Ta wannan masu hamayya sun ce neman trending ne.
Ko ma neman trending ne, ai komai neman trending din ma ka yi shi ta irin wannan fuskar yana da kyau. Ai ba wani abu ba ne dama shugabanci tausasawa. Baka ji na gaya maka ba, an ce sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban al'umma mai musu hidima. To wanda duk ka ji kansa kuma zai zaɓe ka, kare ma ya san nasa. Saboda haka ni bana tunanin ƙuri'a, wallahi bana tunanin ƙuri'a. Ni abin da nake ta magana shine ya za a yi al'ummar Kano, manyanmu da ƙanananmu da matsakaitanmu, ya za mu zauna lafiya kamar yadda muke shekarun baya, arziki ya haɓaka, komai ya zama an zauna lafiya. Shine abin da muke buƙata a Kano.
To lokacin ya kusan karewa, menene muhimmin sako da Malam Nura Hussein ke fatan al'ummar Kano?
Muhimmin sako, ina yi wa mai girma gwamna fatan alkhairi, kuma ina haƙurƙurtar da waɗanda suke ganin wannan tunani na gwamna kamar ba daidai ba ne, su jira kaɗan, za su ga alfanun abu. Zai zama alkhairi da Kano da al'ummar Kano, kuma in Allah ya yarda Kano za ta zauna da darajarta, ko za ta koma kambunta da yake hannunta, za ta koma ta riƙe shi ƙarƙashin jagorancin wannan mutumin kirki, adalin gwamna.
Ga waɗanda ya tara a APC kuma suke ganin cewar za a musu ture kaza kwashe kwai.
Ai ba magana ture kaza, ai dokar jam'iyya ce. A baya su Malam Ibrahim Shekarau su suka rubuta kundin tsarin wannan jam'iyya ta APC, su suka yi ta. Amma da mai girma Kwankwaso ya shigo, an ce shine jagora, haka ya zama kuma ya zama jagora. Dama da inda gwamna yake a tsarin jam'iyyar APC Ai ba rigima.
To rigimar can da zai je itarar, kana ganin za a iya?
Shi sa nake ba to me rigima?
A APC?
Ai ba wanda yake disputing cewa Abba ba shine dan takarar gwamna ba, babu.
A akwai mana, sun ce idan ya shigo ma Barau su
A shine gwamna. Wannan kuma wani labari ne daban da kake so ka tsokano shi kuma wannan zaman kansa.
A su magoya bayan Barau din sun fi shigo wannan shirin ma suna faɗa.
To ai wannan magoya baya ne, shine ai daɗin, this is the beauty of democracy din. Ai ita daɗin demokradiyya, wato ka faɗi naka, in faɗi nawa, mu cakuɗa mu cakuɗa, ƙarshe dai sai a zaɓa wanda za a tsinta a amfani da shi. Amma tashi wanda ya faɗi waccan maganar ya san in gwamna ya shigo to kuma ya ƙurin ƙus, in ji masu iya magana.
Wato dai kai ma a gurin ka kai da gwamna shiga sa APC ya raba gardama.
A ya raba gardama wallahi, ya kawo maslaha, ya raba gardama, an samu zaman lafiya, alheri kuma ya zo insha Allah.
To Allah ya tabbatar mana da shi gabaki ɗaya.
Amin, amin ya rabbi.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shirin ya kasance tare da bakonmu Malam Nura Hussein, guda cikin fitattun jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kuma ɗaya daga cikin masu taɓa harkokin siyasa a arewacin Najeriya. Mun gode ƙwarai da gaske, Nura Hussein, Allah mai da ka gida lafiya.
Amin, na gode, ma assalam.
Ibrahim Ishaq dan uwar nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.